A gurguje za mu karanta wasu 'yan tambayoyi. Tambaya ta farko ta fito ne daga wata mata wadda ta ce da ita da mahaifiyarta da ƙannan mahaifiyarta mata da kuma abokan mahaifiyarta sun aikata wani laifi wanda suna ganin shi Allah zai iya gafarta musu. Wannan laifin shine ƙaddara ta ci ta, kamar yadda ta rubuta, ta aikata zina. Ba ta taɓa aikatawa ba sai wannan lokacin, har ciki ya shiga. Ba ta san da tana da ciki ba sai da cikin ya bayyanu, sa'an nan mahaifiyarta suka gane, suka je asibiti, aka ce ba za a zubar da cikin ba. Suka yi jike-jiken da suke yi suka ba ta ta sha domin cikin ya zube, ya ƙi zubewa. Daga ƙarshe aka faɗa musu wani likita wanda ya ƙware wannan hanyar. Suka je, shi ma ya ce cikin ya cimma wani matsayi wanda zubar da shi yana da haɗari, ba mamaki za ta iya rasa rayuwarta. Sannan aƙalla ko da an yi nasara, to yana da wahala ta sake ɗaukan ciki ta haihu. Wanda wannan yasa aka tura ta Yola wurin wata yatta wadda take aure. Ta zauna can har ta haifi abin da ke cikin cikin. To tana son abin da ke cikin cikin nan nata, amma mahaifiyarta da mutanen da aka lissafa suka taru suka yi shawara, aka je aka kashe wannan jinjirin. Daga baya ta dawo gida. To da ita da mahaifiyar, a duk lokacin da suka kwanta sai a riƙa ba su tsoro cikin bacci, sai su tashi firgice. Har mahaifin nasu ma duk ya yi ta tambayarta abin da ke faruwa, amma an ƙi a faɗa mishi. To shin Allah Maɗaukakin Sarki zai iya gafarta musu wannan laifin da suka aikata, ko ba zai iya gafarta musu ba? Wannan shine tambayar ta. Amsar wannan tambayar a gurguje ita ce Allah Maɗaukakin Sarki zai iya gafarta musu. Inna Allah yaghfiru zunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya, ma dama an cika waɗannan sharuɗan na tuba. Na farko dai, wannan kisan da suka yi ya kasance ransu ya ɓaci, sun yi nadamar aikata shi, wanda ɗaya ne daga cikin ƙa'idodi na tuba. Sa'an nan na biyu, in ma suna da niyyar sake yi, to su yanke su daina aikata wannan aikin. Na uku kuma, su yi ƙudurin cewa har iya rayuwarsu ba za su sake aikata irin wannan aikin ba. Sharaɗi na huɗu, wannan yara ta yi ne ga haƙƙi na ɗan adam ko wanda sun yi kisan kai. Tunda yaron an ma haife shi, kun ga babu saɓani ma cewa mutum ne ɗan adam ko? To wajen cika wannan sharaɗin, in ji Bahaushe ce nan ne kare ka kiɗa. Domin wannan kisa ne na ganganci, qatalul amdi, kisa ne na ganganci. Kuma ita yarinyar ba ta so a kashe ɗan, da kukanta da komai aka kashe mata ɗako ba ta so. To ta fito ta faɗa ma mahaifinta ga abin da ya faru.
Komai zai ja ya ja, amma ta fito ta faɗa ma mahaifin ga abin da ya faru. Wanda aƙallan ƙalla abin da za a iya sa su biyan diya da kuma yin azumi 60 jere da juna. In su 100 suka taru suka sa hannu wajen aikata haka, duka hukunci ya ci su. An fahimci wannan? Muna da hadisi muttafaqun alai wanda ke karantar da haka. In mutane suka taru zai yawa wajen kashe mutum ɗaya, to gabaki ɗaya za a kashe su. To idan an yafe musu kisan, shine aƙalla a yafe musu kisa su biya diya ko? Za a iya yanka musu diya, dole su biya ta. Kuma idan abin ya buwaya, ana iya shigowa da hukuma ciki, ko da ko mahaifiyarta ce, a yi mata hukuncin Allah domin ya kasance misali ga saura, ya fi a ƙyale ta. Domin irin wannan mugun abin yana faruwa cikin al'umma, sai dai inda nasu ya fi tsanani kisa, domin wasu sukan sa yaro cikin kwali, a sa zane ciki, a gyaggyara, wani kwalin ma za a huda kusayi, sai a ɗauko shi a aje hanyar jama'a inda jama'a suke wucewa, domin wasu su tsince shi su tafi da shi. Kuma an saba a tsinci irin waɗannan 'ya'yan a kai su gidan marayu ko? To amma dai irin wannan mugun abin na a kama yaro a kashe, to gaskiya ya fi muni matuƙa bisa ga irin wancan, duk da yake shi ma kai ne wancan yana da muni, sai dai wancan ba za a kama su da laifin kisan kai ba ko? To amma wannan za a kama su da laifin kisan kai, kuma kisan kai na ganganci, qatlul amdi, kisan kai na ganganci, wanda in ta ci shari'a na iya kashe su ga baki ɗayansu. Akwai nau'i na rashin imani ciki. Sannan ita ma kanta ta tabbatar da cewa labarin da ta ba su nan game da kanta ba ta rage komi ba. In tana da wata kalma wadda ta taimaka da ita wajen kisan wannan jinjirin, to hukunci ɗaya za a yi musu, duk abin da ya ci su ya ci ta. Amma lalle ta fito ta faɗa wa mahaifin, sai a je wajen malamai a zauna. Idan an yafe musu, in ita ba ta da laifi, kun ga ita aka wa kisan kai ko ita aka kashe ma ɗa ko ɗiya misali. Don haka yanzu ita ke da haƙƙi, ita ke ja. Don haka in ta yafe, shi kan shi uban yana da haƙƙi in ya yafe, don jikan shi ne aka kashe. To billahi alhamdu, ba sai an yi kisa ba, sai su biya diya, sai a yanka musu irin diyar da aka yi buƙata. In ma an yafe musu diyar, daga ƙarshe za su yi waɗannan azumman. In su 10 ne ko su 20, kowannen su siya azumi 60, sannan tare da waɗancan sharuɗa na tuba. To in sun aikata haka, to su sani Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Wa nabbi ibadi anni anal gafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jinƙai ne. Sai dai idan aka saba mishi, aka ƙi bin ƙa'idodin da ya kamata a nemi gafarar shi da tuban shi, to azaba ta azaba ce mai raɗaɗi. Wala yusiku wasaqahu ahad. Ba wanda ya iya ɗauri duk wani gidan yari da za a kai mutum, akwai shi Guantanamo ne ko Guatemala ko wata mummunan gidan yari wadda ake gani a cikin duniya, to bata kai ɗauri na Ubangiji ba. Babu gidan yarin da za a ɗarme ka cikin wuta, shi ko Allah cikin wuta zai ɗaure ka. Igiyoyin da ma za a sa a ɗaɗɗaure jikinka, igiyoyi na waɗanda an ƙera su ne daga wuta. Azaba kuma Kullum hauhawa take yi. Sannan ba a mutuwa. Kun ga nan duniya idan aka matsa mutum da azaba zai mutu ko? To a can ba a mutuwa. An fahimci wannan? La ya mutu na fiha wala ya haya. Babu rai cikin wannan wutar, sa'an nan ko babu rayuwa, rayuwa ta jin daɗi. Kai baka mutu ba kuma kai baka rayu ba. Kai baka mutu ba ka futa, sa'an nan baka rayu rayuwa mai jin daɗi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.